أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Ci gaba da yin raddi zuwa ga Profesa Mansur Sokoto, mutumin da ya ɗora ma kansa zagi da cin mutunci da ƙarya da ƙage ga Shi'a, wadda hakan ne ta sa yake ƙoƙarin nuna cewa ƙasar Iran fa ba su yi wani abin kirki ba. To wannan bawan Allah a cikin maganganun da ya yi a ranar Juma'a a kan mimbarin Juma'a lokacin da yake huɗuba, ya yi ƙoƙarin nuna cewa wai ana musu izgili. Da na saurara don in ji izgilin da ake musu, sai na ga wai kawo hujja da ƙur'ani da hadisi shine wai izgilin da ake musu. Ba ku kuke ce a kawo muku hujja kuma aka tashi kawo hujja a kawo a cikin ƙur'ani da hadisi ba? To amma sai ya nuna cewa wai kawo musu hujja da hadisin da manzon rahama yake yabon mutanen ƙasar Iran, gunda yake cewa da imani zai je shi Surayya, da mutanen Farisa sun ɗauko wannan imani sun aikata. Sai nuna wai wannan izgili ake musu. Har ma ya nuna cewa ta yaya za a yi mutanen Iran a ce suna da imani? Ina addini wurin mutanen da ba su yarda da cikin ƙur'ani ba? Ina addini wurin mutanen da suke sukan waɗanda suke tare da annabi? Ina addini da imani wurin mutanen da suke sukan surakanan annabi, suke rusa kowa in ba Imam Ali ba, kamar yadda za mu ji ya ce.
Da imani yana can wurin tauraron Surayya, da wasu mazaje daga Farisa sun ɗauko shi sun taho da shi. Masu wannan izgili da saukar da wannan aya da waɗannan hadisi ga Iran sai suka makance daga lafazin da ke cikin hadisin ca law kana imanu ko law kana dinu. Ita Iran ɗin ta yau ita ce take kare imani, ita ce take kare addini. Wani addini gwamnatin Khamenei take karewa? Addinin da bai yarda da cikin Alƙur'ani da musulmi suke karantawa ba? Addinin da bai yarda da wato waɗanda suka karɓo Ƙur'ani da sunna daga wurin manzon Allah ba? Addinin da yake cike da shirkoki da bautar imamai da ba su matsayin Allah da cin zarafi da zagin bayan Allah waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan iyalansa da matansa da 'ya'yansa da danginsa da mataimakansa da surukansa, in ka cire Sayyidina Ali.
To da farko abinda za mu ce mu profeso a nan shine sabbitil arsha thumma kush. Idan kana so ka yi zanen kujera, fara tabbatar da akwai kujeran kafin ka zana kujeran. Yanzu in kana so ka ce duk abin da ka faɗan nan, rashin yarda da cikan ƙur'ani, zagin sahabbai da duk abin da kake so ka jingina ma Iran don ka jawo suka ga Iran ɗin ko ƙiyayya ga Iran, to fara tabbatar da cewa abin da ka faɗan gaskiya ne, domin kai a wurin mutacaccen maƙaryaci ne. Idan kana so ka ce Iraniyawa ba su yarda da cikan Alƙur'ani ba, zo tabbatar mana. Idan ka ce ai na gani a cikin littafin hadisai na 'yan Shi'a an nuna ƙur'anin nan akwai shi da ziyada ko nukusan, akwai ƙari ko ragi, saboda haka tun da na gani a cikin littafinsu wannan yana nuna haka aƙidarsu take. Idan haka kake nufi, sai in ce albishirinka. Idan ka iya zuwa da hadisi ɗaya da yake tabbatar da haka a littafinmu, zo in tabbatar maka da ire-iren wannan hadisin a cikin littattafanka, kuma ingantattun hadisai. Ta yiwu in ka iya samun wancan a littafinmu, ka samu in ma dai hadisin bai inganta ba, in ma kuma abin da ake nufi da wannan abin daban da abin da kai kake nufi.
Zo kai zan tabbatar ma da ingantattun hadisai a wurinka waɗanda suke nuna ziyada ko nukusani na Alƙur'ani. Idan ka iya ka tabbatar da cewa a littafinmu akwai wani wuri da aka soki wani sahabi, zo in tabbatar maka da sukan sahabi a cikin littattafanka. In ka kawo ɗaya, zan yi kawo maka guda uku a naka. Kai, zan iya kawo ma biyar. Kai, zan iya kawo maka ma babi guda a cikin littafinka da aka nuna wai babin wadda duk annabi ya zaga ko kuma ya la'anta ko ya mar mummunan addu'a. Babi guda kuka ware wadda yake nuna manzan Allah yana zagin sahabbansa. Sannan su da kansu sahabban kun ce su ma sun zagi junansu. Sannan kuma akwai maganganunku na suka akan sahabban. Idan baka san haka ba, zo ka tabbatar da namu, sai in tabbatar maka da naka a littafinka. A gurguje, ka san cewa babban malaminku Ibnu Taimiyya ya ambaci Imam Ali yake cewa fa inna kathiran minas sahaba, lallai mafiya yawa daga cikin sahabbai, wattabi'in, da mafiya yawa daga cikin tabi'ai, kanu sun kasance yubghidunahu, suna kin Imam Ali, wa yuqatilunahu, suna yaƙar Imam Ali, wa yasubbunahu, suna zagin Imam Ali. Haka malamin ku Ibnu Taymiyya ya ce. Idan ya tabbatar da haka, to su kan fa sahabban yayi, domin la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiq. Ali babu mai son ka sai mumini, kuma babu mai kin ka sai munafiki. Sai Ibnu Taymiyya ya ce eh, mafiya yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai suna kinsa, wa yasubbunahu, suna zagin sa. Manzo Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun. Kaga Ibnu Taymiyya ya tabbatar da mafiya yawan sahabbai fasikai ne. Wa yuqatilunahu, mafiya yawa wai suna yaƙar Imam Ali daga cikin wa sahabbai. To alhali wa qitaluhu kufrun, yaƙan musulmi ba fa Imam Ali ba ma, yaƙan musulmi kafirci ne. Amma haka Ibnu Taymiyya ya hukunci ma mafiya yawa daga cikin sahabbai akan suna yaƙa da ƙi da zagin Imam Ali, wanda duk hakan laifi ne. Ka san wannan ko baka sani ba? To kuna da wannan a littattafanku, amma kana iya ce wani yana zagin sahabbai? Haba Malam Mansur Sokoto. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.